All right. First and foremost, anyway, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. May the peace, guidance, and blessings of Almighty Allah be upon you all. Yeah, and for those of you who have little or no idea about me, let me introduce myself or reintroduce myself. Well, my name's Bello Muhammad Bello, aka General BMB. Well, something happened, honestly, and that thing that happened is very, very tormenting because it's something that's likely to cause problem in the nation, to cause mayhem, which is not the right thing. Our attention, or my attention has been drawn of a certain video that went viral, which was done by one self-proclaimed pastor, Dan Rikici. In the video, yeah, he said, there is a motive behind what is happening, that President Muhammadu Buhari is trying to Islamize the country, and he even went on and insulted the Plateau State Executive Governor in the person of Simon Bako Lalong, who has been doing very, very well towards ensuring that peace is restored in Plateau State. So this so-called Pastor Dan Rikici, well, some people don't know what's Dan Rikici. Dan Rikici in English simply means pastor troublemaker. So in the video, he called on all the Christians living in Plateau State, all the 17 local governments of Plateau State, and the Christians living in Kaduna and other places to purchase as many AK-47 rifles as possible, because the Hausa Fulanis that are residing in Jos are trying to Islamize Jos and Plateau State in general. So he said there's an agenda. So we don't know where he had his information from, and I want to call on the government to quickly apprehend him and ask him how he came about doing the video, who sponsored him. So that is one, because we are not going to influence anybody to carry a weapon and attack someone. Besides, Islam is a religion of peace. It's not only a religion of peace, but also a way of life. And there is no single verse in the Quran where Allah calls on Muslims to cause problems or to kill someone. And I read the Bible too. In Ten Commandments, there is "Thou shalt not kill." So I don't know where he got his idea from. I don't know. I don't know. I don't know. Maybe he shot the video under the influence of drugs. I don't know. Maybe he was intoxicated when he shot the video. So secondly, I will have to speak in dual languages so that each and every one of us, each and every one of you watching, will know what we're talking about. So in that case, Na haɗa da Hausa ne wannan saboda masu saƙo ne mai zafi. Zan yi magana, zan yi Hausa da yi mixing, kowa ya san me ake faɗa. Just of recent, I think it was day before yesterday, there was a video that was sent to me. Honestly, when I watched that video, I shed tears. Yes, because I was very, very confused. Yes, I was very confused. So I was skeptical over what that video will cause. For God's sake, wancan video international media su suka yi, Turawa ne a Turai, sun yi addressing abin da ya faru a Jos akan kawai ba wanda ake kashewa sai Kiristoci. So kuma ana ba da makamai ne ana kashe su. Suka sake cewa gwamnoni duka da su waye suna supporting abin saboda akwai long agenda, ana so a Islamizing Nigeria. And they still said even Boko Haram da wani abu, shugaban ƙasa ne da manya da wasu ke sponsoring waye waye waye. To idan har international media za a samu mutanen da su suna biyan su suna yin irin waɗannan abubuwan, don biyan su ake siyi, biyan su ake siyi, indai za a dinga biyan su suna yi. Wasu ne suke biyan su, kuma wanda za su biya su ko su sponsoring su biya su yi sun ɓoye kansu, amma suna yi saboda su kawo problem a Nigeria. I want to assure each and everybody involved in this, wanda suke sponsoring ɗinsu, paymasters ɗinsu, that Nigeria has come a long way and Nigeria is indivisible. No force can divide this country. It's ours. Nigeria is for Muslims, it's for Christians, and we want to live together in love, peace, and harmony. So as a peace ambassador, I think it's my duty to come out and express my mind, express my grievances. So kiran da nake so na yi, menene ya sa Dangote yau, Dangote is the most richest man in the whole of Africa. So apart from Dangote, Bua is one of the most richest people a Africa too. Suna nan da yawa, suna nan da yawa, manya-manyanmu, manya-manyanmu da sauransu. I don't know me ke damunsu. Menene ya sa ba za su ma a dinga a haɗa irin wannan, sorry, su ma su sponsoring, su biya kuɗi media a dinga debunking labarin da ake kawo ba? In an faɗa abin nan su biya su ma a yi report, a ba haka ba ne, ba abin da yake faruwa ba ne kenan, abin da yake faruwa haka haka ne, ba don kuma ba saboda darajar musulunci ta ƙaru, mutane su gane cewa ba abin da yake faruwa ba kenan. A bidiyon batu Turawan suna cewa Buhari ya kashe 'yan Boko Haram da suke ƙasar nan saboda aiki suke da gwamnati, ba wayanda suke kashewa sai Kiristoci, which is wrong. Idan muka duba analysis, the rate at which Muslims lost their lives in the hands of this Boko Haram terrorist ya superseding, ya wuce yawan Kiristocin da suka mutu a hannun Boko Haram. So ina suke samun facts ɗinsu? Saboda haka ya kamata mu fara tunani, a siya pages, a yi rubutu, a dinga kiran zaman lafiya, mu zauna lafiya, mu zauna lafiya, mu zauna lafiya. We need each other. So you see, I've been seeing this, amma mutanenmu ba su da kishi. Dangoten ma bai da kishi, don wannan ba kishi ba ne. Kishin shine ku tsaya kuna da bakin da za ku yi magana, ba wai ku yi magana kuna haɗa fitina ba, no. Idan an kai labarin da bai dace ba, international abin nan media outfit suka zo suna suka saka, suka ce kaza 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 ne. So ba za ku iya yi ba, ku ba wasu, ku ɗan sponsoring wasu su zo su yi maganar cewa ba haka ba ne, ba haka ba ne, da mu da Kiristocin nan muna so mu zauna lafiya, muna tare. Enemies ɗin suna cikin mu,